Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani, a yi haƙuri a riƙa tuntuɓar mu ta WhatsApp, tunda yanzu ba ma Najeriya, muna ƙasar Jamhuriyar Nijar a babban ofis ɗinmu da ke Yamai. Sai a tura mana saƙo ta WhatsApp. Ga waɗanda muka yi maganar magani da su, ƙila sun tura min wasu kuɗi da sauransu. Allah ina roƙo a tuntuɓe ni ta WhatsApp, domin kiran ba za mu iya haɗuwa ta kiran ba. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bin ta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Ga lambobinmu nan na Nijar, wanda duk wanda suke Nijar da makwabta, kamar yadda nake faɗa, za su iya kiran mu kai tsaye. Su kuma saura 'yan Najeriya, to sai su mana sako ta WhatsApp. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya warkar da marasa lafiyanmu. Tambayoyi sun yawa akan abin da ya shafi ya'ani daji, ciwon daji. To zan ba da ɗan abin da na sani, duk da dai na ɗan sha ba da shi, amma kuma zan ƙara bayarwa, domin shi magani kullum kamar yadda nake faɗa, wai sunan shi Bahaushe ya ce a yi mu gani. In aka jaraba, tajariba ne, wani ana jaraba shi sai kaga yayi, duk da bincike ne yake kawo shi. To kuma mu sai mu ce ku jaraba, to sai a daure a riƙa jarabawa. Abubuwa guda biyu ne za a samu akan abin da ya shafi ɓangaren matsala ta daji, ciwon daji, shine kansa, wanda zaka ji ana cewa kansa ta cikin jini, ko kuma abin da ya shafi a ƙuraje ya zama kansa, ko waye kansa dai wadda kuka sani. Wani kuma kansan nono, ciwon nono ya zamanto kansa, an cire da sauransu. In dai wannan matsala a cikin jini take, a cikin jiki take, to wannan maganin da za mu ba da shine zai masa amfani, domin zai shiga cikin jinin ya yaƙi wannan cutar ne a rabu da ita gaba ɗaya. Sai a saurara da kyau a ji abin da za a haɗa. Farko za a samu magarya. Magarya, ganyen magarya shine ake so a samu busasshe. So idan ya zamanto an busar da shi, za a daka shi ya zama gari. So idan ya zama gari, to shine za a amfani da ƙaramin cokali, ƙaramin cokali. Ko kuma idan akwai garin, mu muna sai da garin, in mutum yana buƙata zai iya siyan garin a wajenmu. Ganyen magarya asalin garin, to shi za a daka, sai a ɗibi ƙaramin cokali, sai a dafa shi, a sa shi a wuta ya dahu kamar yadda ake dafa ya'ani shayi. So idan ya dahu, za a tace shi. In aka tace shi da ɗumin shi, sai a ɗibi zuma, zuma mai kyau, sai a samu cokali ɗaya babba sai a zuba. In an zuba sai a juya, sai mutum ya sha da safe kafin ya ci komai. Ki sha da safe kafin ki ci komai, da safe kenan. Sannan kuma za a ƙara ɗiba cokali ɗaya a tafasa shi bayan sallar magariba kafin a ci abincin dare. Sai a tafasa shi ruwa kofi ɗaya, a tace da ɗan ɗumin shi, nan ma sai a ɗibi zuma a zuba, sai a juya, sai a sha. To insha Allahu rabbi, malamai suka ce duk inda kai wata ɗaya kana wannan, kowace irin kansa ne a cikin jikinka, in Allah ya yarda sai waɗannan abubuwa guda biyu da ganyen magarya da zuma sai sun yi ma wannan cutar raga-raga, kuma sai ka rabu da shi cikin yarda Allah. To muna fatan a gwada. Idan an gwada kuma ya yi, an samu nasara, sai a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen mun ɗora muku. Na muku fatan alkhairi. Ma assalam.